Rahmanir Rahim, Ɗinyar Makaho, kashi na 14. A ɓangare na kuwa sosai na tsorata da jin maganar da Dr. Zakir ya faɗa mini. Na tashi a hankali cikin sanyin jiki na ce, "Kai haƙuri dakta. A yanzu haka akwai sa ranar wani a kaina, nan da wata ɗaya da 'yan kwanaki za a yi bikina." Ina faɗar haka na fito daga cikin ofis ɗin, don bana jin zan iya ko minti ɗaya a ofis ɗin nasa saboda yadda nake jin kaina yana juya mini. Ina fitowa na koma ɗakin na tarar da Hadiza ta fito daga ban ɗakin, har ta shafa mai ta sanya kayanta. Hijabinta yana hannunta. Ta ce, "Yau wani dama ke nake jira, ina kika yi ni ina ta neman ki?" Kasa magana ne don bana son ta san abin da yake damuna. Bana son mutumin da ya taimake ni ya kasance bai samu abin da yake fiɗa a gare ni ba, sannan yake ganin kimata, sannan a ce wai na kasa ba su abin da yake so. Dole zuciyata ta yi min zafi, dan da so samu ne ka bashi abin da yake da buƙata din, mutukar bai kaucewa addinin Musulunci ba. Ganin na yi shiru yasa ta ce, Gara mutum yayi shiru, dan na ga alama musulancin ne ya motsa ma yanzu." Dan murmushi ne sannan na ce, "To tunda kin gane hakan, me na tambaya ta?" Murmushi Hadiza ta yi sannan ta ɓata fuska tare da cewa, "Nura, na san zaki yi mamaki idan na faɗa miki wani abu ko?" Kallon da na yi sannan na ce, "A'a wallahi, babu wani mamakin da zan yi, kawai dai ki faɗa mini." Ta ɗan juyar da kanta kaɗan a lokacin da ta gama saka hijabinta sannan ta ce, "Nur, bana son komawa gidan mu sam wallahi, wata irin tsana nake ji tana taso mini, tsanar kuma ba ta kowa bace illa ta mahaifina." Mu da baki na yi sannan na ce, "Haba Hadiza, wannan wace irin magana ce kike yi? Idan baki je gidanku ba to ina zaki je?" Da ƙwarin gwiwa ta ce, "Gidanku mana, nan ne gidanmu yanzu Nur. Ba ni da gidan da ya wuce gidanku. Ban gane hakan ba sai da wannan rashin lafiyar da na yi Nur ya same ni. Kin sani na sani Nur, gidanku sun rufa mana asiri sosai, da babu ɗan danginku da daga ni sai maman Jiniyo za mu zauna a nan. Tabbas Nur, kin cika aminiya ta gari, ina fatan kuma zumuncin mu ya ɗore har abada." Ɗaukar kayan namu na yi sannan na ce, "Amin Hadiza. Amma kuma duk da haka wannan ba hujjar da zaki kare kanki bace ba, gidan uba nan ne gida, ba wani gidan ba. Ke shaida ce Hadiza akan abubuwan da suka ringa faruwa da mahaifiyata da kuma mahaifina da kuma yadda ya tsane ni tamkar ba jininsa ba. Amma hakan bai sa mun bar masa gidansa ba har Allah ya kawo mana sauƙin wasu al'amuran. Da haka ina shawartar ki Hadiza da kada ki ɗauki dala ba gammo, ki ɗauko abin da ba za ki iya ɗaukar sa ba." Goge hawayen da suka fito mata daga idanuwa ta yi sannan ta ce, "Nur, wallahi tallahi ba zan koma gidanmu ba. Idan kuma kin ki yarda in yi masauki a gidanku to zan shiga duniya kamar yadda uwata ta shiga duniya ta bar ni cikin bulayi ina bara a kufai." Ganin ta dage da hakan yasa na aminta da batun nata, amma ba dan zuciyata ta so ba sai dan farin cikin Hadiza, musamman da maganar da ta faɗa mini ta farko ta gigita tunanina sosai da ta ce za ta shiga duniya. Muna fitowa na hango shi a harabar asibitin ya shiga motarsa ya fige ta da ƙarfin gaske ya baɗe mu da ƙura sosai. Mutane da dama suka tsaya suna kallon ikon Allah, har da abokanan aikinsa suna mamakin abin da ya fusata shi haka. Dan duk wanda ya san Dr. Zakir ya san shi da haƙuri da kau da kai da kuma iya mu'amalantar al'umma. Tsayuwa na yi cak na kasa tafiya saboda wani irin mugun tausayinsa da ya tsargu a cikin zuciyata. Tabbas bani da yanda zan yi ne da na taimaki zuciyar wanda ta gamsu da sona da kuma ƙaunata ta kuma aminta da ni. Tabbas yaudara ba ta da kyau ko kaɗan. Ahmad ya aminta da ni, ya so ni, ya taimaki rayuwata, ko don wannan bai kamata in yaudare shi ba. Balantana kuma na aminta, balantana kuma ni ma tawa zuciyar ta aminta da shi. Ina matuƙar son Ahmad so ba kaɗan ba, dan san da nake masa ko sanyi ko zafi ba zai taɓa sakawa in yaudari Ahmad ba. Hadiza har ta yi gaba sai ta dawo ta ganna a tsaye tamkar wata bishiyar da aka dasa ta a wajen. Ina kallon Dr. Zakir wanda ya wuce bayan wasu 'yan mintuna da suka wuce a wajen. Hadiza duk ta ga abin da ya faru, don haka ta ce, "Nur, lafiya kuwa? Me yake samun Dr. Zakir ne? Me ya same shi? Dan na ga ya fita cikin fushi sosai, Allah dai ya sa lafiya." Babu abin da na ɓoye wa Hadiza na abin da ya wakana a tsakaninmu da Dr. Zakir. Hadiza ta ce, "Ikon Allah, ni da mun na yi tunanin haka wallahi, dan abin da yake nunawa akan ki yayi yawa. Ko a gaban waye fa baya jin kunyar kallon ki ba. Sai dai gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba, dan mutumin yana da kirki sosai wallahi, dan a soyayya ana son ka samu namiji wanda ya damu da al'amuranka ba wanda bai damu da kai ba. Sai dai babu yadda za mu yi da kaddara, dan Ahmad ya riga sa, sai dai kuma bawa baya cire rai da rabo. Kuma an ce matar mutum daman kabarinsa." Wani irin kallo na yi wa Hadiza sannan na ce, "Ikon Allah Hadiza, ai bai kamata ki ringa yi mun fata akan Ahmad ba. Kada ki manta Ahmad fa namijin duniya ne, saboda ya kula da al'amuran rayuwata sosai. Insha Allahu ni na san Ahmad shine zai zamo tauraron zuciyata kuma alkhairi a gare ni in Allah ya yarda." Na faɗa hakan ba tare da Na damu da ya za ta ji lamarin ba, ina kuma ƙarasa tare mana ɗan sahu. Muka shiga muna ɗan hirar mu har muka ɗan wuce wa Nasarawa GRA. Na kalli Hadiza na ce, kai gaskiya Hadiza, ina cikin damuwa sosai. Yau fa kusan sati ɗaya kenan rabona da Ahmad, baya kira na, baya zuwa inda nake. Haƙiƙa ina cikin damuwa sosai Hadiza. Riƙe hannuwa na ta yi sannan ta ce, ba komai, insha Allahu babu abin da zai faru da ke sai alkhairi. Kuma insha Allahu Ahmad shine gwarzonki. Shine zai yi gaba da wannan kyakkyawar halitta mai firgita 'yan maza. Dan murmushi kawai ne ba tare da na ce mata komai ba, sai dai zuciyata cike take fal da tunanin Ahmad. Wayata na hannuna ina dan jujjuya ta ina tunanin halin da Ahmad yake ciki. Yarima kuwa baccinsa yake yi cikin kwanciyar hankali, sai dai wasu mafarkai yake yi marasa daɗi, musamman akan auren da za a yi masa. Farida na tsaye a kansa tana kallon sa. Ta zauna a bakin gadon a hankali, jikinta yana karkarwa. Kallonsa take yi sosai har da tagumi. San shi na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta, sai yanzu ta ƙara tabbatarwa da zuciyarta matuƙar bata auri prince ɗinta ba, komai zai iya faruwa da ita, mai kyau ko akasin haka. Da ita kadai ta san abin da take ci a game da Yazid ɗin nata. A hankali ta saka hannunta akan kyakkyawar fuskarsa mai cike da kyau da haiba. Ta fara shafa sajensa a hankali, hannunta yana karkarwa. Kamar a mafarki ya ji wannan bakon yanayin, sai dai baccin na fusgarsa sosai, ba zai iya katse baccin nasa ba. Adadin abin da yake ji ne ya ji yana karuwa sosai, jikinsa ya yi sanyi sosai, don haka ya buɗe idanuwan nasa a hankali har ya buɗe su sosai akan Farida, wacce ta yi nisa sosai a kallon Yazid ɗin. Ya yi daidai da buɗe ƙofar ɗakin da Kilishi da Sarki Abdulsalam ke tsaye a kansu suka tsaya. Tuni ya ji wani irin mugun baƙin ciki ya cika zuciyarsa ganin wannan shaiɗaniyar yarinyar a gaban ɗansa suna gab da aikata masha'arsu. Allah ya kama su. Daidai lokacin shi ma Yazid ya tashi daga nauyin baccin da ya ɗauke shi ɗin, sai dai abin da idanuwansa suka gane masa ne ya sanya shi cikin ɗimuwa. Farida ya tarar a kusa da shi, ganin ya tashi daga baccin ya sa ta cire hannuwan nata da sauri daga jikinsa. Ta miƙe tsaye cikin ruɗu da tsoron matakin da Yazid ɗin zai ɗauka a kanta. A hankali Sarki Abdulsalam ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Shi da Kilishi. Ya yi wa Yazid ɗin wani irin mugun kallo wanda ya sa Yazid ɗin cikin tashin hankali, gashi daga shi sai ɗan gajeren wando. Ko singileti bai saka ba saboda ya samu ya yi baccinsa cikin kwanciyar hankali. Cikin kakkausan murya sarki ya fara magana kamar haka: lallai yau Yazid ka nuna mana abin da ka koyo a Faransa. Yanzu ka nuna mana cewa ni ba komai ba ne ba a rayuwarka. Tabbas ka kunyata na a idon duniya, kuma a yau na yi nadamar barin ka kaje wata ƙasar don ka yi karatu har ka fara aiki a can. Tabbas sakaci na ne da kuma san na ga ɗana yayi rayuwa mai kyau da inganci. Sai dai ashe kai daga ɓangaren naka ba haka abin yake ba, ka so ka tozarta ni kuma ka wulaƙanta ni. Sai dai ina son ƙara gaya maka, an jima za a ɗaura aurenka da wannan fitsararriyar yarinyar, sai dai ban yarda ka ajiye min ita a masarauta ba. Masarauta waje ne mai tsafta da tsari, don haka sai dai ka san inda zaka ajiye ta. Yana faɗar hakan ya fice abinsa daga ɓangaren Yarima, yana jin wani irin suya da zafi a cikin ransa wanda kowane uba yake ji a duk sanda ɗansa ya nemi ya tozarta sa. Cikin zafin nama Yarima ya wafto Farida, bai san lokacin da ya shaƙe ta a jikin bango ba, sannan ya fara magana cikin kakkausar murya, ya fara ɗaga murya. Farida, ke wace iriyar mahaukaciya ce? Kin kuwa san abin da kika aikata kuwa? Kin haɗa ni da mahaifina, dama yana cikin wani fushin da ni, kin ƙara tunzura zuciyarsa. Farida, wai me yasa ba za ki bar zuciyata ta samu salama ba ne ba? Wace iriyar mayya ce ke ne? Haukanki har ya kai ki dinga taɓa jikina bayan yaudarar da kika yi min a da, shine yanzu ma kike son ki lalata mini rayuwa? To burinki ya cika na aure na, amma ki sani ba za ki taɓa samun abin da kike so a tare da ni ba. Yana faɗar hakan ya wance kalar da ita gefe, zuciyarsa na masa wani irin tuƙuƙi da zafin abin da Farida ta aikata masa. Kilishi na tsaye tana kallon diramar da ke aukuwa tsakanin Farida da Yazid, wani irin mugun farin ciki take ji na haɗa uba da ɗa da ta yi. Don wannan haɗin nata ya haɗu yadda take so. Sai dai abu ɗaya take jira kuma take sauraron afkuwarsa, shine Yarima ya bar gidan sarauta, mahaifiyarsa ma ta bar gidan. A haka ne za ta samu ta cika sauran burukan nata akan wannan bayan Allah. An buɗe masa gate ɗin ya shigo da motarsa da matuƙar gudu, ko gama fakin ɗin motar tasu bai yi ba cikin fushi da ƙunar zuciya. Abin da Nur ta faɗa masa ɗazun ya tarwatsa dukkanin nutsuwarsa. Tabbas Nur ta gama da shi baki ɗaya, baya jin kuma zai iya haƙura da ita a cikin wannan halin da ake ciki. Anisa na zaune a cikin wani ɗaki babban falon nata ana mata gyaran jiki, ta ji shigowar mijin nata. Da sauri ta tashi har mai gyaran jikin na mata tsiya tana cewa, "Oh Hajiya, kuna burge ni ke da mijin nan naki wallahi. Soyayya sai ka ce Laila da Majnun." Murmushi kawai Anisa ta yi ta wuce zuwa kyakkyawan ɗakin mijin nata. A tsaye ta same shi yana a cikin ɗakin, sai ta ga tamkar an canza mata mijin nata ne, don zaka yi matuƙar dagewa ba tare da kaga fuskar tashi a cikin fushi ba. Tunda take da shi a tsawon shekaru 10 bata taɓa ganin fuskar tashi a matsayin haka ba.
Hankalinta a tashe ta fara magana, "Hubbi, lafiya kuwa? Na ga hankalinka a tashe. Allah dai ya sa ba wani abu ba ne ya samu Hajiyan ba. Dan ɗazu ta bugo mini waya ta ce mini ta tafi Maiduguri." Kasa magana yi kawai sai ta ga ya zauna a bakin tamfatsetsen gadonsa, hawaye ta gani yana zubowa a idanuwan mijin nata. Jikinta yayi sanyi sosai, ta tsuguna a gabansa cikin damuwa ta fara magana. "Hubbi, dan girman Allah ka faɗa mini abin da ke damun ka, zuciyata ba za ta taɓa yafe mini ba in har na barka a cikin wannan damuwar, alhali ni a yau ina cikin farin ciki da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba." A hankali ya kalle ta ganin duk yadda ilahirin hankalinta ya tashi, sannan ya nisa ya ce, "Anisa, ina cikin damuwa sosai, sai dai ba zan iya gaya miki abin da ke damuna ba, don haka ki ajiye batun faɗa miki abin da yake damuna a gefe." Yana faɗar hakan ya shigewarsa ban ɗakin da ke manna a ɗakin nasu. Sosai abin ya bawa Anisa mamaki, ta zauna a bakin gadon ta kasa tashi har sai da ya fito. Ta ɗan basa tsoro, don haka ya koma baya kaɗan sannan ya ce, "Wai Anisa, me yasa kike ta son ki ɗora wa kanki damuwa ne?" Kallon mamaki ta bi da shi sannan ta ce, "Haba Hubbi, wannan wace iriyar tambaya ce? Ai ka san dole in shiga cikin wannan halin, saboda tsakani da Allah ka shigo cikin gidan nan hankalinka a tashe, ai dole in shiga cikin damuwa ni ma." Kasa ƙarasa saka kayan nasa yi sannan ya ce, "Haka ne Anisa, amma kuma ba kowace damuwa ake sawa a zuciya ba. Ni na gaya miki kada ki zafafa sai kin ci abin da yake damuna, dan na san halinki na saka wa kai damuwar da bata shafe ki ba." Yana faɗar hakan ya fice zuwa falo. Tuni ta bi shi dan har yanzu jikinta na bata akwai wani mummunan abu da yake shirin faruwa da shi. A ɓangaren AA Rashid, kansa ne ya je yana ɗan juya masa na hayaniyar gidan nasu saboda bikin da ake gudanarwa na ɗaurin na ƴar ƙanin babansa. Gashi an cika gidan da kiɗa, sai yake jin kansa baki ɗaya kamar an saka guduma ana dukansa da ita. Ya cakuɗa kwantaccen gashinsa wanda ya kwanta lif-lif tamkar gashin jariri. Yana son samun hutu amma ya ga alamar hakan ba zai taɓa samuwa ba, don haka ya tashi tsaye kai tsaye ya shige ban ɗaki ya yi wanka kamar zai canza fata, sannan ya fito. Ya daɗe a gaban miro yana shafa mayamaye masu ƙamshi da daɗin ƙamshi. Tun daga nesa bodyguard ɗinsa suka taho da sauri saboda hangosa da suka yi har zuwa gaban motarsa, suka buɗe masa da sauri ya shige abinsa. Nawal na hangosa ta fito daga cikin taron mutane tana ta sauri, amma ko kafin ta iso tuni ya shige motarsa. Ta tsaya ya matsa fuskar ta kamar za ta fasa kuka, ta ce, "Kai, amma ba ni da sa'ar ganin gayen nan wallahi. Ko da yaushe na so ganin shi bana hakan baya samuwa." Ta faɗi hakan tana kallon ƙurar motar da ya baɗe ta da shi. Ta ji ana magana ta bayanta, Anti Dija ta ce, "Ke kuwa ke kike da sa'a." Anti Hadiza ta ce, "Ke kuwa kike da sa'a tun da yanzu a halin yanzun nan da ake ciki kin kusa zama matar shi." Nawal ta juyo kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi Anti DJ, Yaya Arman har tsoro yake bani, ko kallo ban ishe shi ba fa, ko a hanya fa muka haɗu baya nuna ya san ni ma. Ga wannan shedanin idanuwan nasa, ko ta gefe ya kalle ka da su sai ka ji a jikinka. Ni da maza suke tsoro na tare da rububi na suke so na. Amma gaba ɗaya ki duba ki ga yadda wani yake wulaƙanta ni a bainan nasi." Anti Jida ce ta ce, Nawal kenan, ai ya ma daina baki tsoro, dan nan da wata 2 kin riga da kin zama matarsa, ko yana so ko kuma baya so." A ɓangaren Nur kuwa, muna dawowa gida muka shige ɗakin Lanta, sai dai ba mu same ta a ɗakin ba. Ganin takalmin mahaifina a ƙofar ɗakin yasa na kashi shiga. Inna Hafsatu da ke tsakar gida ce ta ce, "To gwanda dai ki koma Nur. Dan daga ganin alamu amarci ne ya motsa tsakanin tsohon naki da tsohuwarki." Tana faɗin hakan kamar akwai abin da ke cikin ranta, ma'ana kishi na mata ya motsa. Ban ce mata ƙala ba na koma cikin ɗakin. Hadiza ta yi murmushi sannan ta ce, "Gaskiya na ji daɗin abin da yake faruwa a gidanku. Mahaifinki da kanshi har ya shiga ɗakin Umma, gaskiya ba ƙaramin abin farin ciki ba ne wannan." Ni ma murmushi ne, sai dai damuwa ce fala cikin zuciyata na rashin sanin halin da Ahmad yake ciki. Ya zama wajibi in je gidansu don jin abin da yake faruwa, don ni dai na san ruwa baya taɓa tsami banza. Ganin na yi shiru yasa Hadiza ta ce, "Nur, na san abin da kike tunani bai wuce tunanin Ahmad ba ko, dan Allah ki sauƙaƙa wa zuciyarki da tunanin nan. Insha Allahu kin san shiru alkhairi ne." A hankali na ce, "Haka ne Hadiza, amma shirin yayi yawa gaskiya. Sai dai anjima zan ƙara buga wayar tasa in ji, dan yanzu ma idan na buga baya ɗagawa." Na faɗi hakan cikin damuwa sosai, dan har ga Allah ina cikin damuwar, kuma bana son Umma ta gano halin da nake ciki, kuma za a ga rashin kunyata akan na damuwa da na yi da saurayi. Muna cikin hirar Lanta ta shigo ta ce, "A'a, har an sallamo ku Hadiza? To me yasa baki tafi gida ba kuma?" A hankali na ce, "Nan Lanta, Hadiza ta ce a nan gidan za ta dawo da zama.
Don haka daga yanzu ta dawo nan gidan da zama, don ta ce ba za ta iya zama a gidan nasu ba. Nan da ta zauna sannan ta ce, haba Hadiza, ai gidan uba shine gatanki, don haka ki yi haƙuri ki koma. Ko ma menene ki yi haƙuri ki fawwala wa Allah, shi zai kawo mana ƙarshen komai. Kuka Hadiza ta fashe da shi sannan ta ce, haƙiƙa Lanta gaskiya kika faɗa. Amma sai dai ba zan iya komawa gidan namu ba kamar yadda kika ce gidan uba shine gata, to ni nawa gidan uban ba gata ba ne a gare ni, babban matsala ce a rayuwata wadda za ta iya wargaza rayuwar tawa baki ɗaya. Kuka take yi sosai, Lanta na rarrashin ta. Ana cikin hakan Umma ta shigo ɗakin ta same mu tamkar gidan makoki. A hankali ta zauna bayan ta gaida Lanta sannan ta ce, lafiya kuwa na ga dukkanin jikinku yayi sanyi, ga Hadiza na kuka, Allah dai ya sa ba wani abu ba ne ya faru. Ta faɗi hakan ita ma cikin tashin hankali. Ni ce ne dauriyar cewa Umma Hadiza ce ta ce ba za ta koma gida ba saboda hatsarin da ke cikin komawar ta gida, shine Lanta ta ce ta koma. Zaman gidan mahaifinta shine alkhairi. Umma ta ce tabbas zaman gidan mahaifinki shine alkhairi a gare ki Hadiza. Yanzu idan aka gama biki, idan aka ga baki koma gidan mahaifinki ba sai a yi tsammanin ko mu ne muke ziga ki, don haka mu da kanmu za mu raka ki har gidanku. Insha Allahu Hadiza babu abin da zai faru da ke sai alkhairi, kuma duk abin da kika ga ya faru da bawa dama Allah ya riga ya tsara faruwarsa. Hadiza ta ce tabbas na yarda da kaddara Umma, sai dai ina son ku gane mahaifina baya sona. Mahaifina baya ƙaunata a matsayin ƴarsa, komai za a yi mini ba zai damu ba. Ya ɗauke ni tamkar ƴar aikin gidansa. Ki duba fa ki ga Umma irin rashin lafiyar da na yi, ko sau ɗaya bai zo ya duba ni ba. Umma wani irin uba ne wannan da har ƴarsa za a lalata mata rayuwarta, sannan ya kasa tsayawa ya karɓo ƴar tasa ƴancinta, kuma ya kasa zuwa ya duba lafiyarta. Gaskiya Umma ba zan ɓoye muku ba, na tsani mahaifina tsana mafi muni a rayuwata. San bana son komawa rayuwar gidanmu, idan kuma an matsa mini to zan shiga duniya kamar yadda mahaifiyata ta shiga duniyar ta bar ni. Tana faɗar hakan tana kuka sosai, hankalinmu duk ya tashi ranar har babana sai da ya bawa Hadiza baki, amma sai ta bashi amsar da ta ba mu. Ga kuma wani irin tashin hankali da muke ciki na barin Inna Saude gida, kuma gashi ba a san inda take ba, kwana ɗaya kenan da yini ɗaya. Sosai hankalin kowa ya tashi, sai dai ba wani abu da ya ƙara firgita mu, ashe har da ƙawar Inna Saude wato Sahura, dan har gidanmu aka zo neman ta. Wai Inna Saude ce ta jata da asubahi, shine fa tun lokacin ba a ƙara ganin su ba. Tashin hankali biyu ne ya haɗe mana, ga Hadiza wacce tuburan ta ce ba za ta koma gida ba, ga batan Inna Saude, bayan haka ga Ahmad da har yanzu babu kira babu sako, babu wanda ya san halin da nake ciki sai Allah. Na cire kunya na faɗa wa babana abin da yake faruwa, ya ce to zai yi wa amininsa magana tunda shine ya ba da ni, ya je ya ji ko wani abin da yake faruwa. Na lura mahaifina ko a jikinsa na batan Inna Saude, idan ma ya aka yi maganar batan nata sai ka ji yana cewa ai dama sun saba yawon su ita da Sahura, da haka duk inda suka je ai za su dawo. Wannan maganar ba ƙaramin tashin hankali ta tayar da a gidanmu ba, don kusan rabin 'yan gidan su Inna Saude duk sun hallara a gidan, wani har wai har suna cewa suna zargin wani abin aka yi wa Inna Saudan ta bar gidan auren nata. Inna Hafsatu kuwa buɗar bakinta sai cewa ta yi, ai duk wanda kuka ga yana cewa an yi masa asiri to shine mai aikata asirin, kuma dama Saude ai sun saba tafiya yawon neman asirin su ita da Sahura. Dan haka mu ba mu da lokacin yi wa wani asiri, ita dai da take yi Allah ya shirye ta. Ku kuma da kuke cewa an mata asiri, ashe ita da Sahura aka yi wa asirin, tunda dai an ce ai tare suka tafi. A ɓangaren su Sahura kuwa gaba Saude ta yi, Sahura na binta a baya, jikin Sahura duk yayi liƙis kamar an mata dukan tsiya. Ga wahalar motar da ta sha don tunda uwarta ta haife ta bata taɓa tafiya mai nisa irin wannan ba. Sai gashi garin neman asiri tana ta yi wannan uwar tafiyar ta ban mamaki. Inna Sahura ma babu abin da ya fi bata tsoro idan sama da gidan, saboda sam gidan bai kama da na boka ba ko malami, ya fi kama da gidan sarki ko gidan wani hamshakin mai kuɗin wanda ya amsa sunansa. Nausa kai kawai Inna Saude take yi, burinta kawai ta kai wajen wannan hamshakin bokan dan har babban falonsa an kwatanta musu. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki da wannan gidan, sam babu mai gadi ko wasu mutane a gidan. Gida ne dai tangame mai wanda ya amsa sunansa. Har sun kusa zuwa falon Sahura ta ce, kai Saude, ni fa gidan nan ya fara bani tsoro wallahi. Ki duba ki ga gida kamar gidan wani hamshakin mai kuɗi, gashi gidan babu wani alamar da mutane a cikin, ballantana ma a kai ga maganar layin magani. Gaskiya ni dai jikina yana bani akwai wani abu a cikin wannan gidan, don haka dan Allah mu koma. Kada garin san duniya mu zo mu jefa kanmu da 'ya'yanmu a cikin wata masifar fa. Wani irin kallo Inna Saude ta yi wa Sahura sannan ta ce, kin san Allah Sahura, da na san abin da zaki yi kenan wallahi da ban zo da ke wannan wajen ba. Kina so mu zauna kishiyoyin mu su mayar da mu bayi ko? To wallahi ni dai ba da ni ba, dan Idan ke kin ga zaki koma, ga hanya nan. Tana faɗar hakan ta yi wucewar ta ciki. Sahura ta juya baya ta hango wani irin duhu ga uwar tafiya da suka sha, don haka da gudu ta biyo ƙawarta ta tana ɗan haki-haki. Ko da suka shiga wani ƙatoton falo suka tarar an haɗa masa komai na more rayuwa, komai na falon fari ne tas, wani abun kuma har yana ɗaukar idanuwa. Tana cikin Sahura ya fara yamutsawa alamar gudawa na son ƙwacewa. Ta riƙe zaninta saboda kada gudawar ta samu damar kubcewa a jikin nata, dan jikinta ya bata akwai wani abu a wannan gidan. Gashi sun riga da sun shigo, babu damar komawa. To ita ma Saudan a nata ɓangaren ta fara jin wani abu a cikinta, don haka tuni ta ɗan tsure, sai dai bata nuna hakan ƙarara ba kamar yadda Sahura ta yi, dan ita Sahura kana ganin ta kasan tana cikin tashin hankali. Ita dama akwai ta da tsoro sai son aikata mugunta kuma. Ana cikin wannan halin suka jiyo wata iriyar razananniyar ƙara wacce ta kusan girgiza ɗakin, da mugun gudu suka haɗe waje ɗaya, daga ita har Sahuran wacce ta saki gudawarta a wando, wacce daman tun ɗazu ta addabe ta, sai dai bata samu damar fitowa ba saboda tashin hankalin, sai yanzu da suka jiyo ihun. Salati suke yi suna karanto dukkanin addu'ar da ta shigo bakin su saboda irin mugun tashin hankalin da suke ciki. Sahura ta ce, "Allah ya isa na tsakanina da ke Saude, haƙiƙa ke muguwa ce, tun daga shi kin kawo mu gidan da za a kashe mu. Allah sai ya bi mini haƙƙina, banza muguwa annamimiya." Bata ƙarasa faɗar maganar bakin nata ba suka hango wasu mutane sun bayyana a ɗakin, gasu da wasu irin kaya jajaye da baƙaƙe da wani irin ƙaton abu a hannayensu kamar ƙoƙo, kamar ba ƙoƙo ba. Ai tuni ita ma Saude ta sau fitsari ya fara malala a ƙasa, daman tiles ne, don haka nan da nan ya fara malala kamar ruwan famfo ya samu hanyar wucewa. Abin da ya ƙara tsorata Inna Saude bai wuce yadda ta ga Hajiya Nura a wajen ba. Tana cikin wannan tunanin sai ta ji Hajiya Nura ta tuntsire da dariya, sannan ta ce, "Barkanki da shigowa Saudatu, ashe har da tsaraba kika kawo mana." Ai Inna Saude na jin haka ita ma sai ciki ya hargitse, sai ga gudawa tana gudu babu ko wani ɓata lokaci barantana linzami. Sannan bakinta na karkarwa ta ce, "Hajiya Nura, me kike yi a nan bayan ke ce da kanki kika kwatanto mini nan, kuma ke ce kika ce ba ki zo ba sai nan da wata ɗaya? Kafin nan boka ya sallame ki." Wani wawan mari Hajiya Nura ta kai wa Inna Saude, sannan ta ce, "Ke Saude, ki mai da hankalinki jikinki tun kafin yanzu in haɗa miki jini da majina. Ni zaki ƙaryata? Ke akwai ma wanda ya kai ki ƙarya da zalunci? Ai tun da kika bani labarin asirin da kika yi wa kishiyarki na san ke ba ƙaramar mara imani bace ba. Don haka yau ba sai gobe za ku zama kuɗaɗe ku tafi lahira ku ba wasu labari." Wani irin ihu suka saka su duka biyun. Inna Saude ta ce, "Haba Hajiya Nura, yanzu daman kin san ke yar mafiya ce, shine kika kwatanto mini wannan gidan dan in zo ku yi dafken miya da ni? Ki wa Allah ki bar mu mu koma gida cikin iyalanmu, wallahi mun tuba mun ba Allah da manzansa, ba za mu ƙara aikata asiri ba." Ta faɗi hakan tana kuka tare da ihu. Wani wawan bugu Hajiya Nura ta kai wa Inna Saude, sannan ta ce, "Ikon Allah, har ke ma kin isa in yi miya da banzan naman ki na marasa imani ma irin ki? Ai kin san baki na yafi ƙarfin ya ci naman ki ma wallahi." Tana faɗar hakan ta tashi, sannan ta ba da izinin a kai su wani ɗaki, ta turo wasu ƙatti wanda kana ganin su sai ka tsorata da su. Suka saka su a gaba suna ihu suna turjewa har aka kai su wannan ɗakin. Suna shiga ɗakin Sahura ta karkare ta zabga wa Inna Saude marika har guda biyu, sannan ta ɗora da cewa, "Allah ya isa na Saude, kin cuce ni, kin lalata mini rayuwata da kika janyo ni inda za a raba ni da rayuwata. Saude, Allah ya tsine miki albarka. Sassafiya kika je kika ɗauko ni har gidan mijina, ashe inda zaki kawo ni kenan. Wallahi Saude, mutuwar ki ba za ta taɓa yin kyau ba." Tana faɗin hakan tana kuka sosai. Inna Saude ke kuka ita ma tana cewa, "Sahura, yau ni kike tsinewa akan taimakon ki da na yi? Kina shirin faɗawa babbar masifa a gidanki, kishiyarki na shirin amshe miki gida, shine ni kike zagi na?" Tunda ta fara maganar Saude ke mata wani irin mugun kallo, sannan ta ce, "O, taimako na ma kika yi kenan da kika kawo ni gidan yankan kai ko? Wallahi Saude ke azzalima ce, sai yanzu na gano ma baƙin ciki kike mini. Kullum zuga ni kike yi akan in yi wa kishiyata da mijina rashin mutunci, ko kuma ki tura ni dan in amso asiri, kuma sai yanzu na gane duk ba wanda ya fawwala wa Allah lamarinsa. Duk wanda ya fawwala wa Allah lamarinsa sai kiga Allah ya yaye masa damuwarsa, kamar kishiyoyinmu da muka saka a gaba. Gashi nan su da ƴaƴansu kullum suna yin gaba, amma mu kulli yaumin ba baya muke yi, ba gaba ba mu da ƴaƴayen namu." Kuka Inna Saude ta fashe da shi, sannan ta tsuguna a ƙasa gwiwoyinta akan ƙafafuwanta ta ce, "Haƙiƙa mun cuci kanmu da kanmu da ƴaƴanmu da muka kasa ba su tarbiyya mai kyau, sannan muka kasa yarda da ƙaddara, muka zama masu son kai da kuma musgunawa kishiyoyinmu ta hanyar yi asiri." Sahura ta ce, "Wannan ita ce aya ta farko da Allah ya fara nuna mana akan dukkanin abubuwan da muka sha aikatawa a baya.
Muna gani mu ne masu sa'a kullum akan kishiyoyinmu, ashe ba haka ba ne ba. Daurin talala Allah ya mana, ya bar mu muka ci gaba da aikata barna, sai gashin yanzu za mu yi mutuwar karnuka wanda karnuka suke yi. Ta faɗi hakan tana kuka tare da sharce majina. Sahura, yanzu zan baki labarin yadda muka haɗu da Hajiya Nura har kawo yanzu. Masu saurari, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na nishaɗantarwa. Ina mai miƙa godiyata ga dukkanin al'umman da suke Jaruma Novel TV domin sauraron littattafanmu masu ilmantarwa game da nishaɗantarwa game da wa'azantarwa. Ina muku fatan alkhairi, ina fatan muku cikin ƙoshin lafiya da kuke ciki. Allah Ubangiji ya sada mu da cikin wannan Ramadan ɗin da za mu shiga mai albarka, wata mai albarka, wata mai falala. Allah Ubangiji ya sa mu rabauta a cikin, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin buƙatunmu na duniya da na alheri, Allah Ubangiji ya ba wa kowannenmu buƙatunsa na aure na alheri. Masu aure, Allah Ubangiji ya kwantar musu da hankali a gidansu. Marasa aure, Allah Ubangiji ya ba su miji na gari. Maza marasa aure, Allah Ubangiji ya ba ku mata na gari. To, abin murna da nake so kuma in ƙara tunatar da ku, yawan comment ɗinku da kuma yawan liking ɗinku da share ɗinku yana matuƙar ɗaga wannan channel ɗinmu na Jaruma Novel TV. Amma kuma kwana biyu na ga shiru, bakwa irin abin nan. To, tunda an yi shiru, bari mu sa ɗan challenge mu gani. Za mu sa giveaway zuwa nan da ƙarshen azumi insha Allah. Daga yanzu ne giveaway ɗinmu za ta tashi. Wacce take yawan comment ko kuma wanda yake yawan comment, a yawancin comment ɗin da nake ganin har ma sunanka in duk a post ɗin da muka yi, yawan comment ɗinka shine zai sa a baka giveaway. Za mu sa giveaway insha Allah, ba yanzu zan faɗa ba, amma insha Allah with time zan faɗa muku a cikin wannan wata na albarka da za mu shiga, zan gaya muku wani giveaway za a bayar. Sannan na biyu, masu yi mana likers, likers yana da matuƙar amfani, shi ma kuna yin ta, sannan kuma kuna sharing ɗinsa. Sharing ɗin ma in kuna yi, shi ma ina kallo, zan san wanda take yin sharing ɗin shi zuwa Facebook, zuwa WhatsApp group group ɗinku, domin mu ga ta yanda zai yi. Insha Allahu Rabbi, daga zaran zan fita in faɗa sanar da ku ranar da zan sa gasar. Bayan na sa gasar kuma, zan cire mutane uku daga cikin wannan mutanen da suke yi. Zan zaɓi mutane kamar mutane biyar zuwa uku, insha Allahu Rabbi za a ba su giveaway saboda zamantakewar da suke yi da su kuma soyayyar da suke wa Jaruma, shi yasa suke zaune a channel ɗinta. Sannan kuma rashin yin comment ɗinku a mazauni, ko da mutane 50 ne suke ji a channel ɗin, ya kamata ko da mutane 30 ne kuna comment. Comment abin ra'ayoyinku kenan, abin da kuke so a muku, abin da kuke so a kawo muku. Ku namu ne, mu naku ne. Duk abin da kuke so ya kamata kuna ranga kawo mana, kuna faɗa mana me kuke so, me ra'ayinku, me kuke so a gyara muku, ko kuma makaranciyar ne bata muku ba. Duk dai abin da ya kamata, ya kamata kuna fitowa kuna faɗa ra'ayoyinku. To, a nan dai zan kawo ƙarshen dai zan ƙara tunatar da ku, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin daga zarar mun sa littattafai zai zo gare ku. Sannan ku danna like, sannan ku yi comment. Wannan abun duk wanda yake yi, bi iznillah ta'ala, a cikin ku wani zai ci giveaway. Jaruma Novel TV naku ne.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.